Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo ko kuma wani kalar bidiyo bako a channel ɗin nan wanda ba ku saba ganin irinsa ba. Za ku ga mu ba inda kuka saba ganin mu ba, irin na studio ko mu zauna a gaban mu haka a zaune muna bidiyo da sauran abubuwa makamantan haka. Wannan bidiyon mun yi shi ne dan sha bamban saboda na ɗaya mu dan canja muku yanayi haka yanda aka saba, irin a dan samu canji. Na biyu kuma saboda bidiyon yana buƙatar mu fito waje, saboda za mu yi bayani ne akan wani technology da ya zo duniya tun daɗewa, amma watakila mu ba mu shige shi mun san menene ba. Shine abin da ake cewa augmented reality. Amfanin augmented reality a taƙaice shine duk abin da kake so zaka gan shi a gaban ka kafin ka mallake shi. Misali, yanzu mu ɗauka mutum yana gina gida, ya gama gina ɗaki da waye, yana so ya sai kujeru don ya zuba a ɗakin da waye, yana so ya gano shin kujera daidai kaza za ta dace a ɗakin nan ko kalar kujera kaza ce za ta dace. To a augmented reality da wayar ka zaka iya haska ɗakin ka, zaka ga kujeru sun bayyana a ɗakin. A ka'ida babu su, amma kuma za su bayyana, ka gan su, ka jera su yanda ranka yake so. Bayan ka jera su kaga eh fa ɗakin nan yayi kyau, kawai sai ka je ka siyo su a yanda suke. Akwai application ɗin ma da idan ma ka saita su kama zaka iya saya a application ɗin. Abu na biyu kuma, misali yanzu, misali mutum kamar yana da mota ko kuma yana da gareji, yana so ya mallaki mota, kai tsaye zaka iya zuwa misali ka sa garejin ka, ka ajiye mota da girmanta, ka ganta cikinta, ko kuma sabuwar mota ta fito kana so ka san sirrinta ko kana so ka sai irinta, hatta tuka ta zaka yi. Misali zaka tsaya akan titi, zaka ga mota ga ta nan, motar gasken ce a gaban ka, a ka'ida babu ita, amma zaka ganta a gaban ka tana tafiya. Yanzu dai yanda zan yi bayani mutum irin muna ga ba za mu fahimta sosai ba, amma dan haka ba ta da ɓata lokacin ba, mu je mu fara da bidiyon. Don haka dukkan application ɗin da za mu yi bayanin su a bidiyon yau, link ɗin su za ku same shi a comment na farko. In kuka danna kowane application da sunansa da link ɗinsa, za ku gan shi, zai kai ku gunda za ku yi downloading ɗinsa. Da haka da application ɗin da ya burge ku za ku iya dannawa ku yi downloading ɗinsa kai tsaye. Application na farko da zan fara da shi a wannan bidiyon shine application din misali mota. Yanzu misali idan Allah ya sa kana so kana dan game na mota haka, kana dan jin daɗi, ko da ba siya za ka yi ba, za ka shiga application din ka zaɓi duk motar da ta ma, za ka tuka ta a gaske kamar yadda ake tuka ta. Ba wai irin game din tseren mota, a'a, mota ce za ta fito a gaban ka, ga ta nan kana tuka ta, za ka iya shiga cikin ta, ka ga kujerunta, ka ga bayan kujera, ka ga kasan kujera, ka ga waye, ka ga komai da komai na ita. Don haka mu shiga mu ga yadda application din ne yake aiki. Yau kamar yadda kuke gani, da fara kai tsaye zan zo in shiga nan. Za mu shiga application ɗinmu na farko na ɓangaren irin kamar driving akan abin da ya shafi augmented reality. Yau kamar yadda kuke gani, bayan application ɗin ya buɗe, ya ba mu wayannan zaɓuɓɓukan, ga irin abin tashin nan parachute, ga wanda mutum zai yi da game, ga irin jirgi helicopter ko wanda kala, ga mota. To yanzu misali za mu zo mu danna mu zaɓi irin za mu jarraba mota. Kamar yadda na nuna muku da farko, nan wajen kun ga ba komai. Yanzu idan na zo nan a cikin wayata, za ku ga ga motoci nan kala kala. Zan zaɓi wannan motar, duk motar da nake so zan gwada zaɓa. Bari mu ɗauki wannan. Akwai motocin da in ka zo za su iya ce ma premium, ka gan su nan. To wannan na kuɗi ne, dole sai kana da kuɗi, amma mu yanzu bari mu zaɓi wannan. To bayan ka zaɓi mota, ka ga irin motar da kake so ka ɗauka, kun ganta nan, ko sai mutum ya danna select a nan. Daga nan sai ya danna got it. A nan kamar yadda kuka gani, za ku ga ba komai, sannan a nan ma ba komai. Amma yanzu za ku ga wani alamar yellow ya bayyana a cikin nan, zai ce in taɓa wannan yellow. Ina taɓawa za ku ga mota ta bayyana a cikin wannan. Yanzu kamar yadda kuke gani, cikin wayata ya zama ga mota nan a ciki, kamar yadda kuke gani, kun gani. To yanzu idan mutum ya ga dama zai iya barinta da girmanta na asali ko zai iya tsuke ta. Yanzu in na tsuke ta, kun ganta nan, mota ta bayyana haka, amma zan barta da girmanta na asali saboda mutum ya san yadda zai control ɗinta. To kai tsaye yanzu kawai mutum zai zo ya danna start control in ya barta da girmanta. Daga nan mutum zai zo ya danna got it kamar yadda kuke gani a nan haka. Bayan mutum ya danna got it, ga alamar tuƙi na ya zo. Da zan dan danna motar nan ta yi gaba yanzu haka, ta yi gaba, ta yi gaba, kamar yadda kuke gani. Da zan tsaye ta yanzu, ga mota nan a haka. Yanzu gashi nan a gun da muke, ga mota nan ta bayyana mana. Yanzu kuka ga mota nan, da za mu yi haka ba motar, amma yanzu haka za ku ga motar. To yanzu da zan ba Malam Abdullahi, zai iya zuwa ya duba mana komai na jikin motar. Da haka bari ba Malam Abdullahi ya je zagaya mana jikin motar baki ɗaya, komai mutum ya gani. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan Malam Abdullahi yana nuna mana komai na jikin motar tun daga kan gefen tawaye. Gashi nan kun ga ya tafi a haka a cikin kyamara. Shi Malam Abdullahi za ku ga kawai shi kaɗai kuke gani haka da waya. Gashi nan yana ta abin da yake yi da waya. Yanzu kamar yadda kuke gani a haka, dukkan abin da nake so in gani na jikin motar zan iya gani. Ga ta nan na ajiye ta, girmanta, waye ɗinta. Wannan shine asalin girmanta na gaske wanda irin misali mutum ya kamata a ce ya gani. Kun gani, wannan shine asalin girmanta. Yanzu da zan zo har gaban mota, kun gani, duka komai na jikin motar zan gan shi a nan.
Yanzu ko me kun gani, dole sai dai in ɗan yi baya in ina so in ganta. Kun ganta yanzu kamar an ajiye mota, amma yanzu za kuna duba a kyamara babu motar asalinta, amma yanzu gashi nan a augmented reality motar ta bayyana. Sannan mutum zai iya zuwa har cikin mota ya shiga ya gani steering ta waye. Yanzu muka shigo, kun ga cikin motar, kun ga steering ta, giya da waye da sauran abubuwa makamantan haka. Duk abin da kuke gani kun gan shi nan. Sannan mutum zai iya baya, duk abin da yake so zai iya gani, hatta fitilun mota zai iya kunna su daga baya zo ya gani. Misali yanzu mu ɗauka in na danna nan, kun ga fitilu sun kunnu, in na danna su mutu. Don haka mutum zai iya zuwa ya ga screen da waye da waye da komai kamar yadda kuke gani. Sannan har saman mota mutum duk zai iya gani.
Kamar yadda kuka gani, wannan shine application na ɗaya, watakila na san ya burge ku. Application na biyu kuma, shi kuma amfaninsa shine da zai na nemo ma network. Misali yanzu mu ɗauka mutum yana so ya uploading ɗin bidiyo a Facebook ko YouTube, ko kuma yana so ya downloading, ko kuma yana son dai kawai network mai ƙarfi a internet, ko zai browsing ko zai waye. Zaka ga a ka'ida inda muke, zaka ga mutum yana zaune yana chatting, amma watakila network baya da ƙarfi ko waye. Mutum yana so ya nemo network ko dan yayi downloading ko wani abu, kawai kana so ka gano network mai ƙarfi, ko kai bako ne a waje, ko kai a gari, ko ka je wani shago kana so ka gano a ina wifi yake, ko an baka wifi kana so ka gano a ina wifi din yafi ƙarfi. Kawai dai duk abin da kake so ka gano, ko wifi ko network, to wannan application din da shi zaka yi amfani. Zaka shiga, zaka yi scanning din duk inda kake. Misali yanzu nan inda nake, zan ɗau wayata in haska mar, zai ce min daidai can akwai network mai ƙarfi, daidai nan babu. Da haka mu je mu ga yadda wannan application yake amfani.
Application na biyu da za mu yi bayani shine wannan application din, kamar yadda kuke gani, shine wannan WiFi AR din. Yanzu da za mu shige shi kamar haka, amfaninsa shine zai nemo ma duk inda wifi yake ko kuma 3G. Misali yanzu idan kana da 3G ko kuma kana da wifi, ko kuma ka je wani waje kamar shagon shayi ko wani abu makamancin haka, ko ka je bakunta wani waje baka san a ina wifi yake ba ko kuma 3G yake, to zaka iya amfani da wannan. Yanzu misali in kana neman wifi, zaka danna nan haka, ka ce kana neman duk inda wifi yake a nan area, ya nemo ma. In kana neman 3G zaka danna. Kun gani, yanzu nan muna 3G, sannan nan muna wifi, nan muna 3G, nan muna wifi. To yanzu misali ina so irin kamar yanzu misali mutum ya saba irin yana neman irin abin da ya shafi kamar 3G ko 4G, za ga wani sa'in mutum ya je wajen da baya network, to amma kamar yana dan neman gun network haka, irin ko a nan akwai, nan babu. Za ka ga a wani gidan ma sai ka ga nan ɓangaren da network. To in mutum yana so ya gano wanne waje ne ya fi network, kamar yana so ya kira ko downloading ko waye, kawai sai ya zo ya danna nan 3G LTE, shine 4G. Kawai sai mutum ya zo nan ƙasa, zai ga an sa start. In ya danna daga nan zai ga wannan, sai ya danna OK, zai ce enable wifi. Kamar yadda kuke gani, da fara zai fara scanning din area baki ɗaya. Za mu jira a nan, zai na nuna ma kamar wata 'yar karamar map. Kun gani, duk inda ya samo wifi zai na nuna ma ita baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, application din zai na searching din duk wajen. Kamar yadda kuke gani, bayan ya kammala wannan, kun ga yanzu kai tsaye gashi nan ya ce mun akwai wifi a nan wajen, ga irin ƙarfin wifi. Saboda me ya faɗa mun akwai wifi? Saboda Malam Abdullahi ya kunna mana abin da ya shafi kamar wifi ɗinsa. To don haka kun ga kai tsaye nan ya nuna mun akwai wifi. Sannan idan akwai wasu wifi ma, kun ga kamar nan ma ya nuna mun akwai wifi mai ƙarfi. To don haka in kai ta tafiya zai nuna ma duk gunda iya wifin yake da ƙarfi. Kun gani, yanzu anan ya samo wajaje guda biyu, duka anan kowanne wifin in ka tsaya yana da ƙarfi. To ba wai ya ce kun ga nan ma, kun ga nan ma. To anan kuma kun ga in ya tsaya mai alamar yellow nan, ya ce ƙarfinsa ba sosai ba ne. To da za mu yi baya, kun ga yana fara nuna mana cewa wayannan ba su da ƙarfi, amma anan yana da ƙarfi. Kun gani, zai ce muku anan ma yana da ƙarfi. To duk inda ka je, kun ga yanzu duk nan ya tattaro duk gunda wifin yake. Kun gani, yana so ya nuna mana. To kun ga anan ya ce baya da ƙarfi. Kun ga ya sa alamar ja anan, gashi nan ya ce baya da ƙarfi anan. To kun gani, to duk haka ne. Kun ga nan akwai wifi mara ƙarfi mai alamar ja, mai alamar green yana da ƙarfi, mai alamar yellow kuma irin tsaka-tsakiya haka. To don haka anan sai ka gane daidai ina ya kamata ka tsaya ka yi downloading, ko kuma daidai ina ya kamata ka tsaya ka yi wannan. To kun ga kamar yadda kuke gani, wannan shine hanyar da mutum zai bi domin ya yi irin downloading ɗin, ko kuma ya samu wajen da zai tsaya ya yi kira ko ya yi waye. Wani application ɗin zai taimaka sosai.
Kamar da kuka gani, a haka ne mutum yanzu ya daina samun matsalar network, zai na iya nemo duk inda network mai kyau yake cikin sauki ta wayarsa. Application na gaba da zan yi bayani shine application ɗin da yake bayani akan ɗaki ko gida, wanda na san zai burge samari sosai. Wannan application ɗin shine application ɗin da misali idan kana gini zaka iya ɗaukar duk wani furnitures, kujera, cabinet, duk wani abu da ka sani, sif, waye, mutum zai iya sa shi a ɗakin sa ya ga yayi kyau ko.
Bai ba, ko kuma wannan kalar, ko da ba saya za ka yi ba. Misali yanzu ka yi fentin ɗin ɗakin ka yellow, light yellow ko milk color, irin kana so ka gano shin baƙin kujera zai dace da wajen ko blue ko waye, to za ka yi amfani da wannan application ɗin, za ka sa kujera. Hatta irin misali ka ba da fili a waje, za ka iya tunanin shin wannan filin kujera za ta shiga, shin wannan filin TV za ta shiga, shin wannan filin idan aka sa table zai zauna? To duk za ka iya ɗauko table ɗin ka sa a wayar ka ga eh, ya zauna ɗin. In ya zauna, to sai ka ɗauka, in bai zauna ba, baka da matsala. Da haka yadda ake amfani da wannan application ɗin shine kamar haka.
Yawa, kamar yadda kuke gani, application na gaba shine wannan application ɗin, gashi nan My TY. Yanzu da mutum zai danna haka, yana buɗewa, kun ga me ya fara kawowa? Ya kawo mana alamar gida. Bayan ya kawo mana alamar gida, zai tsaya ya searching kyamarar mu saboda ya sa mata abin da ake cewa augmented reality. To bayan nan, kamar yadda kuke gani, sai ya ce zai scanning ɗin inda muke. Gashi na yana scanning, ya kai kaso 100 yanzu. To bayan ya kai kaso 100, kun gani zai ba mu wayannan zaɓukan. Na ɗaya zai ce load room, ma'ana ka sauke ɗaki in kana so ka yi design a ɗaki, ko kuma add furnitures ko create a room, ya danganta. To amma mu misali yanzu mu ɗauka mutum ya haɗa gidansa, ya gama ɗaki, yana so ya siyo kayan ɗaki ya sa, yana so ya gane wanne kalar ɗaki ne ko kuma wanne kalar abu ne zai dace da ɗakinsa a kujeru da waye. Mutum zai zo ya danna wannan na farkon, add furniture. Bayan ya gama searching, zai kawo maka duk wani kalar irin furnitures da waye da me. To mutum zai zaɓi wace iriya zai sa. Misali yanzu mu ɗauka irin mu zaɓi abu guda ɗaya mu jarraba da shi. Yanzu mu zaɓi kamar kujerar nan, mu ce muna so mu sa. Kun ga kai tsaye zai zo nan ya rubuta mana view in room, ma'ana ka yi view ɗinta a cikin ɗakin ka, ga ya girman ta zai kasance, shin za ta ci ko ba ta ci ba. To yanzu kawai misali mutum zai danna view in room haka misali. Bayan ya danna, za ta yi downloading. Kun ga ta je 13, za ta kai har 100 misali. Ta je 33, 49, gashi nan dai ba sauri, amma tana dan amfani da network haka. Gashi nan har ya je 80. To a haka zai kammala. Gashi nan yanzu ya kammala. Bayan ya kammala, kai tsaye zai kawo hotonta, zai ce mu danna wannan alamar dan mu ajiye ta a ɗakin mu. Amma kafin nan za mu zo, kamar yadda kuke gani, mutum zai yawo da wayarsa don ya zaɓi ina ya kamata ya ajiye ta. Misali mutum zai yawo da wayarsa, kun ga alamar ta nan ta fito. To kai tsaye zan zo nan sai in danna alamar good ɗin nan. Bayan na danna alamar good, kamar yadda kuke gani, ga kujera ta nan ta zauna a ɗaki na. Na ga dama zan danna ta haka dan matsar da ita wani wajen. To amma bayan na matsar da ita, ko in yi baya da ita haka, kun ga za ku ga gashi nan na ɗora ta. Yanzu idan nan ɗaki ne, zan ga shin ta dace da wajen ko bata dace ba. Sannan kuma abu na gaba, misali yanzu in na tashi zan je in ganta ita ma yanda take san raina, zan zagaya baya haka. Yanzu haka kamar yadda kuke gani, kun ga ga kujera ta nan na ajiye. Zan iya zuwa in duba ta ta baya, ta gaba, in ga me yake faruwa da ita, komai da komai. Shin ta burge ni, shin ta mun, ko na ga waye. Zan zo in kalle ta sama da ƙasa, duk da agun bata nan, amma a nan zan iya ganin ta. Sannan misali zan iya danna haka in ƙara nemo wani abun don shi ma in kawo shi kusa. Yanzu bari mu ɗauki wani babban abu, ko kuma mu zaɓi wani kamar babban furniture haka mu saka shi. Yanzu misali bari mu ɗauki wannan kujera haka. Bayan mun ɗauka, za mu yi view in room, za mu jira ta za ta gama kamar yadda muka saba kowanne. Misali kamar yadda kuke gani, ita ma bayan ta gama za ta nemi mu ajiye ta. Kai tsaye zan samu waje, misali zan ajiye ta a nan, zan danna alamar OK. Kamar yadda kuka gani, kun ganta nan. Yanzu da mutum zai koma kusa da ita haka kai tsaye, kamar yadda kuke gani, kun gani ita ma ta zo. Mutum zai duba bayanta, lungunta, komai nata, kalar yadda take baya, ƙasa, waye. Kamar yadda kuke gani, ɗin nan kujera ce da kasan tana ajiye a wajen kuma, duk da in kuka duba ba komai, amma yanzu ga ta nan. Irin yanzu yadda kuke gani, wannan zai taimaka wa mutum wajen irin ya tsara ɗakinsa ko gidansa yadda zai kasance yadda ransa yake so, ko kuma wani abu makamancin haka.
Kamar yadda kuka gani, wayannan su ne application ɗinmu na yau. Da fatan wannan bidiyo da muka ɗan yi shi a waje ya burge ku, duk da na san sauti zai ɗan baku matsala, sai an mana afuwa tunda sautin waje ne, irin akwai hayaniya da irin iska da bishiyoyi suna kaɗawa. To amma dai wannan shine bidiyon. A nan nake cewa wassalamu alaikum.